Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yanzu a karo na biyar za mu tattauna game da mummunan yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da Falastinawa. Ana cewa adadin mutanen da aka kashe wa Isra'ila ya haura mutum 1000. Adadin mutanen da aka kashe ya haura mutum 1000, yayin da su kuma Falastinawa an kashe mutane kusan kimanin mutum 750, wanda mafi yawan mutanen da aka kashe daga ɓangaren Falastinawa ainihin wato fararen hula ne. Daga ɓangaren Isra'ila an kashe fararen hula kuma an kashe musu dakaru. Domin har zuwa yanzu, duk da irin nasarori da za ku ji ana ta yaɗawa a kafafe na yaɗa labarai na ƙasashen Turai, za mu ga cewa ana ta faɗin irin nasarorin da Isra'ila ta samu da mummunar ɓannar da ta yi wa wato Hamas a yau ɗin nan. Ba shakka ta yi mata ɓanna a yau, domin kuwa ta aika mata, ta kai mata farmaki kusan sau 1000 a yau ɗin nan, kamar da rahotanni suka nuna. Wanda hakan ya bayar ga rushe manya-manyan gine-gine da salwantar da gidajen mutane game da asarar rayuka na fararen hula a cikin Gaza, wanda mafi yawan waɗanda suka mutu mata ne da ƙananan yara, wanda wannan abin ba daidai ba ne ba. Haka zalika a cikin wannan shirin za mu ji yadda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da mamayar da Isra'ila ta yi, ko mu ce ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa Gaza tare da katse musu abinci da ruwan sha, wanda hakan ya saba dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida hakan. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu ji irin nasarorin da ita Hamas ta samu a yau, domin kuwa ta kai farmaki a wasu sassa na Tel Aviv. Haka zalika ta ci alwashin cewa a yau ɗin nan ta gargaɗi mazauna Askalan, wanda Askalan ko ya san cibiya ce ta Yahudawa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suna da tsohon tarihi a Askalan, wanda Yahudawan Askalan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gaya mana yadda za su iya yin yawa ƙarshen zamani, kuma su ne waɗanda za su bi Masihi Dajjal idan ya bayyana. To a yau ɗin nan Hamas sun shelanta, kamar yadda mai magana da yawon rundunar Kata'ibul Qassam ya faɗa, sun ba mazauna Askalan daga nan zuwa ƙarfe 5 na yamma, ma'ana dai daga ƙarfe 5 na yamma komai yana iya faruwa na kai farmaki a cikin Askalan.
To a ƙarshe dai bataliyar Qassam sun cika wannan alwashi, sun yi alkawari sun cika, kamar yadda Abu Ubaida jagoran su ya gargaɗi jama'ar Askalan, wacce suke ce mata Ashkelon da Turanci, birni ne na Isra'ila kamar yadda muka ambata. Yanda ya musu gargaɗi, wa'adi yana cika, ƙarfe 5 yana cika a tauƙitin yankin su, kwatsam sai gashi Hamas ta aika da waɗancan wato ko farmaki da ta ce za ta yi, domin ko ta aika da makamai masu linzami da rokoki masu hatsarin gaske masu yawa, inda ta yi mummunar ɓanna akan Isra'ila. Za mu yi shiri na musamman akan wannan. Mun yi wannan ƙarin bayani ne a yanzu a daidai lokacin da muke haɗa waɗannan bayanan, a kuma tauƙitin ya cika, ƙarshe kuma su ɗin sun cika alwashi.
Haka zalika a yau za mu yi tattauna ta musamman game da wani zargi da aka fito da shi na cewa makaman da Hamas suke amfani da shi makamai ne na Ukraine, ma'ana irin makaman da Amurka take bai wa Ukraine na tallafi a ƙarƙashin taimako na tsarin ƙungiyar ƙawance ta NATO. Waɗannan makaman su ne ake zargin suna zuwa hannun wato dakarun Hamas da sauransu, wanda aka fito da zargi ƙarara a kansa shi kansa Zelensky. Shin siyan musu ake yi, Ukraine ce take siyan musu ko koya akai? Duka waɗannan batutuwa za mu tattauna su da ma su a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala.
Sakamakon miyagun hare-haren da Isra'ila ta kai a birnin Gaza a yau ɗin nan, zirin Gaza na cikin tashin hankali. Yau musiba ta sauka a zirin Gaza, kasancewar Isra'ila ta kai farmaki ta jiragen sama, wanda hakan ya bayi ga rushe manya-manyan benaye da gidaddaji masu yawan gaske, tare da kashe fararen hula masu yawan gaske. Wanda tun a jiya Isra'ila ɗin ta kai farmaki a sansani na 'yan gudun hijira, wanda hakan ya bayi ga rasa rayuka masu yawan gaske. A iya kiran harin Isra'ila akan Gaza a yau a matsayin hari mafi muni.
Domin ɓannar da Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa a yau ba ƙaramar ɓanna ba ce. Haka ne fusata Hamas aka ci gaba da samun gumurzu, ana ta fafatawa tsakaninsu da Isra'ila, wanda kawo yanzu an ce an kashe Falasɗinawa kimanin mutum 700 da ɗoriya, kamar yadda su kuma suka kashe Isra'ilawa sama da mutum 1,000. Wanda mafi yawan waɗanda aka kashe wa Yahudawa sojojin su ne da dakarunsu, wani daga ciki har ya haɗa da wasu daga cikin manyan jami'ai na gwamnatin Isra'ila. A yanzu haka faɗa na can na ci gaba da gudana tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa a kudancin Gaza da wasu gurare a wajen birnin Gaza. Guraren sun kai bakwai zuwa takwas kamar yadda Al Jazeera ta bayyana. Wani abin mamaki, a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan wuta akan
Zirin Gaza, kwatsam sai aka nemi jiragen da take amfani da su wajen kai wannan farmaki a sararin samaniya aka rasa, wanda hakan ya fara haifar da zargin cewa dakarun Hamas ne suka harbo waɗannan jirage, shi yasa waɗannan jirage suka ɗauke wuta. To fa duk da irin waɗannan nasarori da ake taya ta cewa Isra'ila ta samu, ita kanta Falasɗinu tana samun nasarori akan Isra'ilawa. Kuma har zuwa yanzu adadin mutanen da aka kashewa Isra'ila ya ɗara adadin mutanen da Isra'ila take kashewa a Falasɗinawa. Za mu samu cewa Muryar Amurka ta wallafa cewa a yau ɗin nan Hamas ta kai wani mummunan farmaki a Tel Aviv, wanda hakan ya bayi ga rushe wasu sassa na birnin, wanda har ya haɗa da wani filin jirgi mai suna Ben Gurion. Wannan filin jirgi na Ben Gurion ya fuskanci farmakin Hamas mai munin gaske, wanda hakan ya dakatar da hawa da tashin jiragen sama a faɗin Isra'ila. Wanda tun daga lokacin da suka shelanta dama sun yi takatsantsan wajen tashi da hawan jirage da saukar jirage. To bayan wannan farmaki da aka kai, sai suka shelanta haramta tashin kowane irin jirgi daga cikin wannan filin jirgi da dukkan faɗin sassan ƙasar idan ba jiragen yaƙi ba. Haka zalika Hamas ta kai mummunan farmaki a birnin Ashdod na Isra'ila, wanda hakan ya bayi ga kashe adadi mai yawa na Yahudawa tare da rusa musu manyan gine-gine, wanda ta kai ga an saki jiniyoyi ko ina a cikin birnin, ana tsoratar da 'yan ƙasa da kowa ya nemi mafaka, kowa ya ta kansa, saboda wancan mummunan farmaki da Hamas ta kai akan wannan birni mai suna Ashdod. To fa duk wannan ba shine matsalar ba a wajen Isra'ila. Matsalar tana tafe, domin a halin da ake cikin yanzu Isra'ila ta firgita, tana cikin razani game da wani alwashi da Hamas ta ci a harshen Abu Ubaida, jagoran su Hamas ɗin, inda ya sanar da ya fitar da sanarwa cewa ya gargaɗi mutanen birnin Asqalan na ainihin wato Isra'ila da su waɗanda suke son tsira da rayuwarsu fice daga cikin birnin.
Domin za su kai harin ɗaukar fansa akan birnin Asqalan, wanda suke ce masa Ashkelon da Turanci, a matsayin harin ɗaukar fansa a harin da su Isra'ila suka kai akan birnin Gaza. To kamar yadda muka ambata, Hamas sun cika wannan alkawari. 5 na safe tana yi suka aika da makamai masu linzami ɗaruruwa tare da wasu rokoki masu hatsarin gaske, wanda hakan ya bayar ga mutuwar adadi mai yawa na Yahudawa tare da rushe manyan gine-gine. Kamar yadda in muka samu lokaci za mu ƙara yin shiri akan wannan farmaki da ainihin wato Hamas suka kai akan wannan birni. A mai magana da yawun wannan runduna ta Al-Qassam, wacce reshe ce, bataliya ce ta ƙungiyar Hamas, Abu Ubaida, ya ce wannan so mun taɓa ne yanzu suka fara kai wannan hari na rokoki da makamai masu linzami a birni na wato ko Asqalan Ashkelon na ƙasar Isra'ila a matsayin martani na hana wato 'yan wato fararen hula yin gudun hijira wanda Isra'ila ta yi. Wannan kuma yana magana ne game da abin da Isra'ila ta yi na lokacin da 'yan gudun hijira suka fito, ainihin wato ko Isra'ila ta je har sansanin su, ta je ta yi musu da bababai ta kashe su, da kuma abin da ta yi a cikin birnin Gaza a yau na farmaki. Haka zalika akwai wata magana da ba mu yi ta ba. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu yi tsokaci akan ta, yanda wasu daga cikin jami'ai na Isra'ila suka ce suna ba wa Falasɗina shawara da su gudun hijira, su bi ta hanyar da ita kaɗai ce mafita daga Gaza, su wuce zuwa ƙasar Egypt, wato Misra. Sai dai Misra ɗin ta gargaɗe su da cewa wata yaudara ce ta sojojin mamaya, wanda za mu shiri a kai a nan gaba insha Allah. A taƙaice dai Abu Ubaida ya ce sun yi martani kuma sun fara ne. Don haka yanzu ɗan ba suka sa hare-haren ma na gaba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu koma kan nasarorin da wato Isra'ila suka samu a kan zirin Gaza ta hanyar yin wancan ruwan bama-bamai wanda ya halaka mutane da dama tare da salwantar da matsugunansu masu tarin yawa.
Abin tambaya anan shine, menene abin da ya bawa Isra'ila nasara na hallaka Falasɗinawa masu yawa a irin wannan yinin haka? Menene ya bawa Isra'ila nasarar ainihin mamayar zirin Gaza? Abu ne a fili, Isra'ila ta yi amfani da manya-manyan jirage masu saukar ungulu da wasu jirage marasa matuƙa domin kai farmaki a zirin Gaza. Ba su iya fitowa Hamas ta ƙasa ba, kamar yadda su Hamas ɗin suke kuranta cewa wato Yahudawa matsorata ne. Ba za su iya yin yaƙin ƙasa da su ba ta gaba da gaba, kamar yadda Allah ya siffanta su da hakan. Ba za su iya yaƙar ku ba in kun haɗe waje guda, sai dai ta bayan wata ganuwa ko kuma in kun rarraba. To a wannan karan abin da Allah ya faɗa kusan shi ya riƙa faruwa. Isra'ila ba ta iya biyo musu ta ƙasa ba, sun yi amfani da kai farmaki ne ta sama. Sai bayan sun raunana birnin ne sai kuma suke ga lagon da za su iya kai farmaki ta ƙasa, shine har abin da ya faru ya faru. To har zuwa yanzu Hamas suna ikirarin cewa ba su iya tunkara su gaba da gaba ba, suna yin amfani ne da wato dabarun yaƙi na sama. Haka zalika Isra'ila ta yi amfani da sanyawa zirin Gaza takunkumi na hana datse musu hanyar ruwa da ainihin abinci da katse musu wutar lantarki, wanda hakan ya ba su nasarar raunana tasiri na dakarun Hamas wajen tunkarar dakarun da aka jibge na Isra'ila waɗanda suka yi wa birnin Gaza ƙawanya.
To bayan sun yi wannan, sai kuma suka fara aiwatar da mummunan abin da za su aikata akan birnin. To duk da irin yanayin alaƙar Amurka da su, ƙarshe dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da abin da Isra'ila ta yi. Kamar yadda Volker Turk, wanda shine wato kakaki wanda yake mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya wa ɓangaren wato kare haƙƙin bil'adama, ya yi Allah wadai da wannan abu, cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na ba da umarnin yin ƙawanya ga birnin Gaza, wanda hakan ya haɗa da toshe musu hanyar abinci da hana su ruwan sha. Volker Turk ya ce dole ne a kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa da na jin ƙai. Ƙaƙabawa fararen hula takunkumin ƙawanya tare da hana su ci da sha ya saɓawa wato dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce haramun ne a dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya da wato jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Ku duba yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da abin da ainihin wato Isra'ila ta yi, duk da yake ana iya kiran abin da suna kamar munafici na diflomasiyar ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya. Domin me yasa Amurka tana tare da ita Falasɗinu a Isra'ila, har ma ta tura, kamar da za mu ji a cikin wannan shirin, da mafi girman jirgi da Amurka ta mallaka, shine ma aka ce jirgin ruwa mafi girma a duniya wanda yake ɗaukar jirage, ta loda jirage da dakaranta su je su tallafa Isra'ila. Kaga duk abin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta faɗi na cewa an take haƙƙin ɗan adam ko an yi Allah wadai, kamar siyasa ce kawai, yaudara ce. To ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga batun wato matsayar Amurka game da tallafa Isra'ila. A jiya mun gabatar muku da shiri kan hakan, cewa Amurka ta ci alwashi, balma ta tura da jirage da na ruwa da na sama da wasu dakarunta domin taimakawa Isra'ila. To a daidai wannan lokaci kuma mun ci karo da wani rahoto da BBC sashen Hausa suka wallafa cewa ƙasar Saudiya ita ma ta fito ta marawa a Falasɗinawa baya. Ta kamar yadda suka ce Yarima mai jiran gado ya ce wato suna tare da Falasɗinawa, suna mara musu baya, kuma za su ci gaba da ba su dukkan wani tallafi domin ganin sun kwaci cikakken ko sun tabbatar da kansu cikakken 'yanci wanda suke nema. Ba shakka wannan abu ne mai kyau Saudiya ta yi, duk da yake kuma a iya kallon abin a matsayin kamar surutu idan har Saudiya bata tura dakarunta ba, ko da ko za ta tura musu da abinci da magani. Ba wannan ne, eh tabbas ana buƙata, amma ba shine hakikanin abin da aka fi so ba. Saudiya za ta iya tura dakarunta kamar da Amurka ta tura nata dakarun domin dakarunta su taimaka wa Isra'ila, ita ma Saudiya a ga ta tura nata dakarun da nata kayan faɗan domin kare Falasɗinu daga harin Isra'ila, wanda yin hakan zai tsorata Isra'ila da ƙasashen da ke mara mata baya, saboda tasirin ƙasar Saudiya a cikin siyasar Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen musulmai na duniya. Domin za a ji tsoron shigar Saudiya cikin batun zai iya janyo hankalin sauran ƙasashen musulmai su shiga. To kaga kenan wannan shine abin da aka fi so a ainihin Saudiya ta yi. To amma game da tallafin Amurka ga Isra'ila, za mu ga cewa jaridar Sputnik da ainihin Newsweek sun yi bayani filla-filla game da abubuwan da ainihin Amurka ta aika. Na ɗaya dai, ta aika da wani jirgi wato mai suna USS Gerald R. Ford. Wannan jirgi na Amurka ba ƙaramin jirgi ba ne, domin ko a kansa yana ɗauke da bataliyar sojojin Amurka waɗanda ake musu laƙabi da F-35 Stealth Fighters. Sannan kuma yana ɗauke da ma'aikata kimanin 5,000, waɗannan kawai injiniyoyi ne da masu kula da wannan jirgin ruwa. To haka jirgin ba ƙaramin girma ne da shi ba. Wani abin mamaki, jirgin banda wannan kuma yana ɗauke da dakon makamai, bayan wannan har yana ɗauke da wasu jirage masu saukar ungulu. Jirgi ne ba ƙarami ba, shi yasa aka ce shine jirgi mafi girma a duniya. An ce wannan jirgi ya kai nisan ƙafa 1,092, ya kai mita 333 a tsayi. Kaga kenan ba ƙaramin jirgi ba ne ba. Kuma mu duba irin shirin da yake da shi. To Amurka ta tura wannan jirgi zai yi landing a wato gaɓar tekun Bahar Rum domin ci gaba da baiwa Isra'ila kariya. A zahirin maganar Amurka, kamar da shi Biden ya shelanta, wato dakarunsu za su ci gaba da zama a wannan gaba domin bawa ainihin wato Isra'ila kariya har zuwa sai abin da hali yayi. To kaga kenan wannan abu da Biden ya shelanta yana nuna maka ko da an ce wannan yaƙin an kawo ƙarshen sa yanzu, to fa Amurka ba za ta janye waɗannan dakaru ba, za su ci gaba da zama ne har zuwa lokacin da take ganin buƙatun ƙawarta Isra'ila sun biya ko kuma nata buƙatun sun biya. Domin duk waɗannan fitintunu da suke faruwa, me yasa muka ce na ko nata buƙatun sun biya? Duk waɗannan fitintunun da suke faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, ana zargin su manyan ƙasashen duniya da ƙara rura wuta abin da assasa fitina a ciki domin wasu buƙatu nasu kamar yadda suka saba. Allah Ubangiji ya kyauta. Sakataren tsaron ƙasar Amurka Lloyd Austin ya bayyana cewa Amurka za ta ainihin gaggauta baiwa sojojin Isra'ila ƙarin kayan aiki, ciki har da tarin alburusai, Domin kare kansu daga farmakin Hamas. Wannan ita ce matsayar Amurka game da wannan batu. In muka duba, za mu ga tafi kowace ƙasa zaƙewa a yanzu game da wannan yaƙi, ita da Ingila da ainihin Faransa da sauran ƙasashen da suke ƙawance da su. Sai kuma batu na biyu da shi ma ya kamata mu tattauna shi, shine makaman da Hamas take amfani da su. A yau ɗin nan daga jiya zuwa yau wani rahoto ya ɗauki hankali. Shine raɗe-raɗin da ake ta yaɗawa cewa makaman da Hamas suke amfani da shi makaman da ƙasar Amurka ta ƙera su ne. Na san wataƙila idan yanzu ka fara jin wannan magana kanka ya fara kullewa. Wataƙila ka fara zargin cewa Amurka ita ce take ba ɓangarori biyun makamai. Yanzu ta ce za ta tallafa Isra'ila, can kuma a gefe tana sayarwa da Hamas makaman da take yaƙar Isra'ila. To a haƙiƙa ba haka ba ne. An zargi Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, an zargi ƙasarsa cewa waɗannan makaman da Hamas take amfani da su an samo su ne daga cikin Ukraine. Kaga kenan zargi ya ƙarfafi cewa makaman, duk wani tallafi da ƙungiyar tsaro ta NATO take bawa Ukraine na makamai, Zelensky je kwanta kwanta ya karɓo a wajen Amurka, ana zargin cewa Ukraine tana sayawa da wasu ƙasashe ko wasu ƙungiyoyi na ta'addanci, kamar da ita Hamas aka ayyana ta, Majalisar Ɗinkin Duniya take kallon ta a matsayin kamar ƙungiya ce ta ta'addanci, tare da cewa ƙungiya ce mai fafutukar ƙwatar 'yancin kai. To ana zargin cewa suna siyan musu da waɗannan makamai. Kamar da za mu ga Rasha da kanta ta yi wannan zargin, haka zalika wasu daga cikin jami'an Amurka sun yi wannan zargin, haka zalika ƙasar China. Bari mu bi abin daki-daki. Tsohon Firaministan ƙasar Rasha Dmitry Medvedev, wanda a yanzu shine shugaban kwamitin tsaro na ƙasar Rasha, ya zargi cewa makaman da NATO take bawa Ukraine su ne makaman da Hamas take amfani da su domin yaƙar Isra'ila. Bayan nan daga ƙarshe Medvedev yake cewa wannan wani wasa ne wanda ainihin NATO take yi, shin wasan da ta shirya ya zo ƙarshe ne? A wannan izgili ne shi wato Dmitry Medvedev yake wa ainihin NATO bisa wannan abu da ya faru. Haka zalika shi kansa Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya faɗa da kansa cewa, ko kuma daga masu magana da yawunsa, cewa akwai yiwuwar yaɗuwar makamai ba bisa ƙa'ida ba, makamai na iya ƙara faɗawa hannun waɗanda ba su cancanci su mallaki makamai ba ta dalilin wannan yaƙin na Isra'ila da Falasɗinu. Ba shakka wannan abin da Rasha ta faɗa abu ne mai ban tsoro ga duniya. Idan muka duba abubuwan da suka faru a ainihin wato ƙasashenmu na Afirka tun daga lokacin da yaƙin Libya ya ci Libya da yaƙi, aka karya Gaddafi, aka fasa taskar makamansa, aka ɗebi makamai, 'yan ta'adda suka yi wata a Afirka ta Yamma. Duk harin ta'addancin da ke faruwa a Mali, Burkina Faso, Niger, Najeriya, a Kamaru, Chadi, duk waɗannan ƙasashen namu na Afirka ta Yamma da ta'addanci ke addabar su, duka ana zargin cewa makaman Gaddafi da aka karya shine aka fantsa masa a duniya, ake sai da su ba bisa ka'ida ba, waɗanda ba su cancanta ba daga cikin 'yan ta'adda, daga cikin masu neman duniya suka mallaka, da wasu maƙiya Afirka suke ƙara yaɗa su a cikin Afirka ɗin domin biyan buƙatunsu. To kaga yanzu wannan yaƙin na Falastinawa da Isra'ila, kamar da Rasha ta zargi, zai iya sabbaba yaɗuwar makamai masu hatsari a hannun fararen hula waɗanda ba su cancanta su mallaka ba. Ba shakka wannan musiba ce, Allah ya magance mana wannan matsala. To bayan ƙasar Rasha, haka zalika ita ma China ta bayyana nata zargin cewa akwai cinikin makamai wanda ake yi ta yanar gizo mai duhu. Tana zargin cewa akwai makaman ƙasar Amurka wanda take ba Ukraine, ana gudanar da wato cinikayyar waɗannan makamai a black market. Ana amfani da wani tsari na yanar gizo mai duhu ta yadda ba za a gane waɗanda suke wannan ciniki a ainihin yanar gizo ba. To fa sai dai duk wannan magana da Rasha da China ke yi da makamantansu sun samu martani daga wasu daga cikin jami'an ƙasar Amurka, inda suka alakanta abin da hassada, kamar wata propaganda ce ta yaƙi, kamar hassada suke wa Ukraine game da tallafin da take samu daga ƙasashen Turai. Suna ganin cewa kamar wani nau'i ne na ziga su ƙungiyar NATO akan su daina ba wa Ukraine tallafi, haka suka faɗa. Sai dai kuma zargin nan babu abin da zai tunkuɗe shi, domin za mu ga tun daga cikin gida ma a Amurka ɗin an sami ɗan gidan Donald Trump mai suna JR Trump ya yi wannan zargin, inda yake cewa akwai wasu bindigogi samfurin M4 wanda Amurka ta ƙera, an ga waɗannan bindigogi a hannun dakarun Hamas, wanda akwai hotuna da aka yada na su dakarun Hamas ɗauke da waɗannan bindigogi. Kaga shikenan, me ake cewa, ga wani abu akan matar sarki. Qata'at jahiza qawla kulli khatibin, qata'at jahizatu qawla kulli khatibin. Babu wanda zai baka labari kamar ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Amurka ko wani daga cikin 'ya'yan jami'ai ko su jami'an kansu na ƙasar Amurka. Haka zalika akwai bindigogi kimanin 70,000 da aka ce Amurka ta tsere ta bar su a Afghanistan a lokacin da ta janye dakarunta daga Afghanistan bayan Taliban sun yi nasarar ƙwace iko da birnin. To waɗannan makaman su ma za a iya zargin cewa Afghanistan ta ba wa ainihin abin nan, ta ba wa Hamas su domin su kwaci 'yancin Falasɗinawa.
Haka zalika za mu ga cewa a wani bincike da jaridar Newsweek, wacce ita ma jarida ce ta ƙasashen Turai, ta wallafa, ta bayyana cewa akwai makaman yammacin Turai na faɗawa hannun wato ko 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yanci, wato Hamas. Kuma suka ƙarfafa abin da suka faɗa da hujja da dalili, inda suka bayyana cewa ainihin wani jami'in Isra'ila wanda masani ne akan harkokin siyasa ya tabbatar da cewa akwai makaman Ukraine waɗanda suka faɗa hannun Falasɗinawa ta hanyar cinikayya a black market. To duk waɗannan hujjoji ne da dalilai da suke tabbatar da cewa ainihin Hamas sun samu makaman ƙasar Amurka ta hanyar Ukraine, wanda ko dai ita ƙasar Ukraine ɗin dakaranta ne suke cin amanarta, suke sata su siyawa da Hamas da sauransu, ko kuma ita kanta gwamnatin Ukraine ɗin ita ce take sayar da makaman, wanda wannan shine abin da aka fi zargi, har sai da ta kai wani daga cikin jami'an ƙasar Amurka ya ce dole ne a tuhumi Zelensky ya fito ya bayani game da waɗannan makamai na Amurka wanda NATO ta ba danka a hannun ainihin wato Ukraine, kuma ƙarshe aka ga sun waye gari a hannun Hamas. Abin dariya, abin mamaki. Haka zalika a watan Mai da ya gabata, kimanin watanni 7 kenan da suka wuce, jaridar The New York Times ta wallafa cewa masu bincike na ƙasar Amurka suna kan wato agar yin bincike da nazari kan wasu rahotanni da aka fitar na cewa rokoki da aka harba da wasu jirage marasa matuƙa masu saukar ungulu na Switchblade. Waɗannan rahotanni na cewa waɗannan jirage da waɗancan rokoki an saye su ne ta hanyar ciniki ta yanar gizo, kuma ma ana ganin cewa waɗannan makaman a Ukraine aka same su. Haka zalika an tabbatar da cewa akwai wani gurneti da aka harba a Sweden, shi ma an samo shi ne a ainihin an gano cewa daga Ukraine aka same shi. To fa duk waɗannan hujjoji ne da dalilai da suke ƙarfafa cewa Ukraine ta ci amanar NATO, ta sayar da makamai ga waɗanda suke makiya ne na waɗancan ƙasashe. Sai dai daga gefe ɗaya wani zai iya wani tunanin ya ce, shin ba irin nasarorin da Rasha take ci a cikin Ukraine ta hanyar mamaye biranen ƙasar ba, ta ainihin ƙwace sansaninsu da ma'adanin makamansu, take adana waɗannan makamai take aikawa da Hamas? Tunda dai a zahiri ko da Rasha bata faɗi a fili ba, kowa da ya riga ya san tana goyon bayan Falasɗinawa akan a ba su 'yancin kansu. Kamar yadda muka gabatar muku a shirin da ya gabata cewa ainihin ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya ce mafita ɗaya shine a ba wa Falasɗinawa 'yanci su kafa ƙasarsu mai zaman kanta. Haka zalika shugaban ƙasar Turkiya shi ma wannan shine kiran da ya yi na cewa mafita abin da zai kawo ƙarshen wannan yaƙin tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa shine a ba su 'yancin su kafa ƙasar kansu. A taƙaice dai za a iya zargin cewa Rasha nasarorin da take samu in ta ɗeba makamai za ta iya amfani da waɗannan makaman wajen tallafawa ainihin wato ko Hamas domin su kwaci 'yancin kansu. Dole wannan zargi ne mai ƙarfi. To amma har yanzu ƙasashen Turai ba su zargi Rasha da komai ba sama da yaɗa propaganda. Suna ganin cewa wannan maganganu ƙaryayyaki ne kawai Rasha take yi domin ta ainihin wato ko ɓata alaƙar ƙungiyar tsaro ta NATO da Ukraine, don su fara zargin Ukraine na cewa ta ci amanar su, sun ba ta makamai, ita kuma ta tafi ta ainihin wato ko siyarwa da maƙiyansu daga cikin ƙasashen duniya ko kuma wasu daga cikin waɗanda suke kallon su a matsayin 'yan ta'adda. To wannan martanin da suke yi zai iya baka amsa can ɓoyayya na cewa za su iya zargin cewa Rasha ita ce take kwashe makaman inda take mamaya daga cikin biranen Ukraine ta kuma bawa irin su Hamas, kuma ƙarshe ta zo ta nuna cewa ai Ukraine ɗin ce ta yi. Domin cewar su Rasha ta yi haka ne don ta ɓata alaƙar su, wannan baya kore kuma zargin cewa Rasha ɗin ta ba da makaman nan ta ƙulla wannan fitina ɗin tsakanin Ukraine da ƙungiyar tsaro ta NATO. Wannan in ya tabbata duk yana ƙarƙashin siyasar yaƙin Rasha da ƙasashen Turai a yunƙurin kowanne na riga ya danne kowa, ya fi ƙarfin kowa, ya zama shine lamba ɗaya da ake ji ake gani a wannan duniyar a matsayin shugaba na duniya baki
Haka zalika akwai wani rahoto da yake yawo wanda ba a san ingancinsa ba cewa Hamas sun gargaɗi ƙasar Amurka game da taimakon da suke yunƙurin baiwa Isra'ila. Shin Hamas suna shirin kara da Amurka ne ko kuwa suna nufin za su darkake dakarun Amurka idan suka tsoma baki a cikin wannan shiri? Ba shakka wannan yana ma tsaurin kai da ainihin wato feƙewar ido da su Hamas suka yi, wanda hakan yake baka fasara cewa sun shirya sosai kafin su fito. Suna iya faɗin maganganun da suka dama ga manyan ƙasashe irin Amurka da irin waɗannan kalaman idan abin da aka ruwaito ya tabbata.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bamu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.